Ziyarar da uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta kai a makarantar firamaren Ibrahim Gusau ya faru ne biyo bayan baje kolin basirar da ɗaliban makarantar suka yi a lokacin bikin ranar yara na duniya na shekara 2025. A yayin bikin, ɗaliban makarantar sun dai gabatar da wasu hotunan da suka ƙirƙira da suka haɗa da na shataletalen Freedom Square da wasu gine-gine da gwamnati ta gyara a makarantar. Uwar gidan gwamnan ta dai samu gagarumar tarba daga ɗaliban, inda ta yi musayar raha da su yayin da suka baje kolin basirar su a gabanta.
Wace irin shawara za ki ba mu ga karatunmu mu yara?
Shawarar da zan ba ku shine a mai da hankali a karatu, a riƙe addini, a zama masu tsoron Allah, masu bin na gaba. Na gaba shine iyaye. In an ce maka ka bar abu, babba ya fi ka sani, sai ka bari. Nan gaba za ka ga amfanin shi. Kuma a zauna a makaranta komin wahala, komin daɗi. Insha Allahu wata rana za a ci ribar shi.
A yayin ziyarar, uwar gidan gwamnan ta dai zagaya a azuzuwa daban-daban domin duba yanayin da suke ciki. Shugabar makarantar, Hajiya Amina Aminu Kanoma, ta yaba ma uwar gidan gwamnan bisa ziyarar tare da yin kira da ƙarin tallafi daga gwamnati.
Tun da tarihi ta kafa aka kafa a makarantar da Ibrahim Gusau a jiha, ba a taɓa samun matar gwamna ta zo ba. Yau ina ciki ina jagorantar wannan makaranta, yau ta zo. Kuma zuwan bakatatan babu shiri. Wanda ya bamu cewa me tana muna cikin rayuwarsu kuma suna jin labarin yadda Ibrahim Gusau take, bari su zo su yi mana zuwan ba.
Wannan ziyarar da uwar gidan gwamnan ta kai a makarantar a ƙarara ya nuna irin ƙudurin da gwamnati take da shi na tallafa ma ɓangaren ilimi da ɗalibai masu hazaƙa a faɗin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.